Da iko a kansa irin wanda ni bani da shi, matsayina na kakansa ta ɓangaren mace. Ina ga addu'a da fatan alkhairi ya kamata mu masa, don ba za su taɓa zaɓa masa matar da ba za ta dace da matsayin da kike kallo ba. Amma Abi, kansa ya girgiza mata, kafin cikin ƙasaita ya ce, "Na gama magana, mamana." Dole ta yi shiru, sai dai zuciyarta tafasa take yi tamkar za ta kama da wuta. Fulani da ba ta so Gimbiya Sa'ada yin maganar a nan ba, ta ɗan harare ta ta wutsiyar ido ita ma. Dole ta yi shiru har aka tashi taron, kowa ya koma sashinsa. Amma wallahi ba zan amince ba a wannan gaɓar. Wai ta ya za a ce ni da Bashir da ke mahaifin Ramadan ba mu isa yanke hukunci a kan 'ya'yanmu ba, musamman ma Ramadan, sai dai tsoffin nan da ke matsayin kakanninsa? Gimbiya Sa'ada da ke ta kai kawo a cikin falon hutawa na Fulani ta faɗa cikin tashin hankali. Kafin Fulani ta ce wani abu, Adda Asama ta amshe rai a ɓace. Maganar gaskiya wannan fin ƙarfi ne, Ammi. Amma ni ina ganin tun farko har da sakacinmu. Ta ya za ki sakar musu ragamar ɗanki bayan shi kaɗai ne tilon ɗa namiji a gidan? Daɗin daɗawa shi ne kuma babba. To Adda, ya kike so na yi? Bayan kin san tun daga yayan Ramadan suka riƙe sa suka hana ni. Wani kalar abu ne ban yi ba, amma suka yi kunnen uwar shegu da ni tsoffin nan. Amma ai ba sai ta wannan hanyar ne za ki dawo da Ramadan jikinki ba. Tun a lokacin ya kamata ki yi ta jan ra'ayinsa cikin hikima, shi da kansa zai dawo gare ki ba tare da kin nuna musu ko da a fuska ba. Amma ai wannan ƙarfa-ƙarfar ta yi yawa, don wallahi yanda yake jin maganar waɗannan tsofin da mutuwa ke gab da su baya jin taki ma. Tsaki Fulani ta yi, hakan ya sa su kallon ta su duka. Ta gyara zamanta na ƙasaita tana hararar su. Kun fa dame ni da surutun banzar ku. Ko me yasa a komai ba kwa natsuwa ku yi abin hankali sai shirme? Ke Sa'ada, yanzu kamata ki lallaɓa ta mu san wace ce za su aura masa. Ni yanzu zan tuntuɓi mai martaba da batun ƙudurinmu na haɗa auren Aina da Ramadan ɗin. Na ji me zai ce. Duk da abinsa sai ba zai ƙi jikarsa ba ko? In dai Ramadan ne a wannan gaɓar zai dawo gare mu. Dan ba za mu amince ya samu mulki su Firdausi su ci gaba da juya mana shi yanda suke so ba. Shi ne babban jikana na farko, don haka ni ma ina son abina. Sosai shawarar mahaifiyar tasu ta ɗan ba su natsuwa. Don haka Gimbiya Sa'ada ta zauna tana sauke numfashi da ajiyar zuciya. TK Special Hospital. Kai, wallahi idan sama da ƙasa za ta haɗe yau sai na shiga na ga halin da gudan jini na ke a ciki. Ka ji min mara mutunci, bar ganin ka sa waɗannan kayan ka yi tunanin zan ji tsoron ka. Kai fa ba komai ba ne sai mai gadin gate ɗin asibiti mun sani. Ni da kake gani na a nan ba ƙaramin tantiri ba ne. Duk wani gidan shege da shegiya da ke ƙasar Naya da mu aka yi taron bikin buɗe sa, saboda gawurtar mu a iya shege. Idan ka ji ƙarya, ci gaba da nuna min yatsa. Kaga idan ban karya shege ba na ga me za a yi min. Malam Dauda ne ke zuba ruwan bala'i a gaban gate ɗin TK Special Hospital don security ɗin gate ya hana su shiga ciki. Shi ne suka tafi da kokawa akan sai fa sun shige ɗin. Ganin fa da gaske suke, security ɗin ya ɗaga waya ya kira ogansa. Jin hayaniyarsu ta cikin wayar ne ya tilasta ma Dr. Shamsu fitowa da kansa. Dole har wajen gate ɗin. Ka ga, matsa masa, Daniel. Dr. Shamsu da ke ƙarasowa wajen gate ɗin ya faɗa cikin ɗaga ma securities ɗin hannu, ganin su Malam Dauda na neman ɓalla masa kunkuru. Dan sun haɗu su biyu sun ƙadandanne sa, a dole sai sun ɗaga sa. Ga Daniel ɗin kuma ya yi huɗunsu, don su taba duk ta gama ragaɗa naman jikin nasu. Cikin bin umarni security ɗin ya janye jikinsa yana kwafa da hararar su. Su ma hararar tasa suke da ci gaba da kumfar baki har sai da Dr. Shamsu ya dakatar da su. Kun ga baba, ya isa haka, don Allah me ke tafe da ku? Da farko Malam Dauda shi ma kallon sama da ƙasa ɗin ya yi masa, zai yaɓa masa baƙar magana. Malam Gambo ya dakatar da shi ta hanyar zungurinsa. Shi ya fara magana da sauri. Ranka ya daɗe, dama mun zo duba yarinyar mu ne da aka jima ciwo a dalilin Alhaji Hamid Taura. Wannan mahaifinta ne, ni kuma abokinsa ne kuma ɗan uwansa na ƙud da ƙud. Dr. Shamsu ya ɗan rumtsa ido don shi surutun Malam Gambo hawar masa kai yake. A ƙasar ransa yana auna Rauda da wanda aka kira mahaifin nata ne. Tabbas Malam Dauda kyakkyawa ne, sai dai taba duk ta gama cinye sa, ta sake saka shi komawa baƙi. Idan mai nazari ya nutsu tsaf a kallonsa zai ɗan ga yanayi na jini da ke tsakaninsa da Rauda, sai kuma kamannin su Fatisa da shi ta fi rinjaye, duk da su ma sun fi sa kyan gani da ƙuruciya a yanzu. Maganar gaskiya ba zai yiwu na yarda da ku kai tsaye ba, saboda dalilai masu yawa. Yarinyar nan kowa ma zai iya basaja yanzu domin farautar ranta ko nuna dangantaka da ita domin idasa mugun nufinsa a kan Taura. Don haka ku yi haƙuri, idan an sallame ta za ku ganta. Don a yanzu dai babu mai ganinta saboda tana ƙarƙashin kulawar 'yan sanda. Kut!
Bantan uban can kai yasa. Kai awa za ka ce ba zan ga ɗiyata ba, to wallahi yau an taɓo bala'i. Ai dama na san za a rina, shi yasa na shirya tsaf don yin ƙayata tu a gidan rediyon jihar mu. Zan tafi ba zan ƙi ba, amma Taura ya saurari saƙona. Dama ba an ce mana an ji ƙishin ƙishin ɗan takarar shugaban ƙasa zai hito ba, to wallahi ni ne zan fara masa ƙafar angulu. Ni Dauda uban Rauda mijin Asabe baban ɗan Juma da Garbebe. Ya Allah, Dr. Shamsu ya faɗa yana ɗan ja da baya, dan jin kansa na sara masa bisa surutun Malam Dauda. Su Malam Dauda na ganin haka suka faki idonsa suka kwasa da gudu zuwa cikin asibitin. Securities ne suka rufa masa baya. A taƙaice dai cikin ƙanƙanin lokaci suka nemi harmutsa asibitin. Sai securities suka yi kama kamar ɗauko su zuwa waje. Ganin abin nasu ba na masu hankali ba ne, ga marasa lafiya da ba sa son hayaniya, ya sa Dr. Shamsu ɗaga waya ya kira Bafi ba tare da tunanin zai ɗauka ba. Sai dai alhamdulillahi tana ta ringing na uku aka ɗauka. Cikin girmamawa Dr. Shamsu ya gaishe da Alhaji Hamid Taura tare da jero masa bayanin abin da ke faruwa. Duk da shi ma daga can yana iya jiyo hayaniyar. Oh Allah, waɗannan wani irin mutane ne haka? Doctor, please saka wani ya kawo min su gida yanzun nan. Ok ranka ya daɗe, yanzu insha Allah. Bayan ya yanke wayar ya dakatar da hayaniyar su Malam Dauda, da ƙyar ya musu bayani, amma sai suka ƙi yarda, a cewar su raina musu wayo Dr. Shamsu zai yi don su bar asibitin. An yi an yi amma suka ce ba su yarda ba. Babu inda za su je, idan gaskiya ne shi Tauren ya zo ya same su a asibitin, in ya so sai su bi sa. Sosai zancen su ya sa mutane sake musu kallon mahaukata. Yo in ba mahaukata ba ta ya za su ce Taure da kansa? Mutum lamba na biyu a masu kuɗin Afirka, na ɗaya a naya ya zo nan domin su kawai. Shi dai Dr. Shamsu rasa ma yanda zai yi, sai dai cikin ikon Allah yana tunanin meye mafita, sai ga Gaffi ya kira shi. Cikin rawar jiki ya ɗauka, ya kora masa bayanin halin da ake ciki. Murmushi kawai yayi da cewa kar ka damu, ina zuwa. Idanu Dr. Shamsu ya ɗan ƙwalalo da hangama baki na mamaki, sai dai kafin ma ya ce wani abu Baffi ya yanke wayar. Baffi ya ijiye wayar yana duban Ramadan da ke gefensa, yana shan furar da Baffin ke sha shi ma. Tun wayar farko da ya Anna ta tambayi lafiya ya mata bayani, amma duk da Ramadan ɗin na a wajen ko tari bai yi ba, furarsa kawai yake sha yana sarrafa laptop ɗinsa kamar ma baya a wajen. Ramadan, Baffi ya kira shi a hankali. Ɗago nutsatsiyar fuskar sai mai ƙarancin hayaniya. Yana kallon Baffin kafin ya ce wani abu, Baffi ya tare sa da faɗin, "Tashi mu je ka kai ni TK Hospital." Tuni ɗan sakewar fuskar tasa ya ɓace, sai dai kuma babu damar yin gardama, don shi ma Baffin ya tsuke tasa fuskar. Cikin maraicewa ya maida dubansa ga Anna tamkar zai fasa kuka. "Ni meye nawa kake kallo na, ko ni na ce ka kai nan?" Bata fuska ya sake yi da janye idanuwansa, ba tare da ya ce komai ba ya kashe laptop ɗin ya miƙe. Jacket ɗinsa baƙa mai ƙyalli da ke ijiye saman kujerar gefensa ya ɗauka, ya ɗora saman baƙin wandonsa da baƙar t-shirt. Yanda t-shirt ɗin ta kama jikinsa ne ya sa kyawunsa da yanayinsa na mutum mai ta'ammali da motsa jiki ya bayyana. Sosai sumar nan ta sha gyara, yau sai ƙyalli take yi. Ɗan corridor ɗin da ke hanyar bedrooms ɗin Anna ya nufa, ya buɗe wani ƙaramar durowa na gilas da aka saka domin ado kawai, ya cire key ba tare da ya duba na wacce mota ya ɗauka ba, don duk keys ɗin motocin da suke amfani da shi a nan sashin nan na wajen ajiyarsu. "Furar fa?" Anna ta tambaya lokacin da Ramadan ɗin ke ɗaukar p-cap ɗinsa zai ɗora saman kai, don ya san Baffa sai ya yi magana akan gashinsa. Hular ya gyara ta rufe masa fuska sosai, ciki-ciki ya ce, "Na ƙoshi." A yanda ya maganar Anna ta san a kufale yake, dama yaya lafiyar giwa. Tunda aka yi masa zancen mulkin nan da aure 'yar saurar fara'ar fuskar tasa ta ɓace ɓat, duk da shi ba mutum ne muskili ba. Maganar ce dai sai ya zaɓa da wanda ya yi niyyar yi saboda jin kansa da ya yi gado gurin uwa. Gaba ɗaya a kwanaki biyun nan daga gaisuwa babu ruwansa da kowa a gidan. Gashi kuma Ramadan ya yi mugun tsanar driving a rayuwarsa. Ita da Baffa ne kawai ke shigar masa hanci akan ya tuƙa su, ko yana so ko baya so. Amma da ya tuƙa mota ya gwammace ma ya hau mashin. Shi yasa mashina ɗinsa kusan uku a gidan. Duk da yanda ya ga bayan motar da ya ɗauko maki ta yi ƙura, haushi ya hana shi komawa ya canzo key. Sai Alu ya ƙwala ma kira akan ya zo ya fidda masa ita daga rumfa. Lokacin da Baffa ke fitowa cikin jallabiya don bai canza kaya ba. Hula kawai ya sanyo saboda yamma ce. Garin ya yi lub da alamar hadari. Ramadan da ke amsar motar a hannun Alu ya miƙa hannu ya buɗe ma Baffin gefensa. Dan ya san in har shi ne zai tuƙa su a mota baya zama baya. Ko da Baffa ya shigo komai bai ce masa ba. Na ɗaura belt tamkar yadda Ramadan ɗin ke ƙoƙarin saka nashi. Dan shi ƙa'idarsa in dai zai yi tuƙi Baya ƙin saka belt ɗin, dan mutum ne mai tsananin son bin doka, ko da a ce sauran 'yan ƙasa na mata riƙon sakainar kashi. Tunda motar ta shigo, Dr. Shamsu ya fahimci su Baffa ne, sai ya zare jikinsa daga wajen hayaniyar ya nufe su. Shi ne ya buɗe ma Baffa ƙofa ya fito. Zai rusuna domin gaishe shi, Baffa ya hana ta hanyar riƙo hannunsa. Cikin kunya da girmamawa Dr. Shamsu ya yarda suka gaisa. Kafin ya ce, "Ranka ya daɗe, sun riga sun tara mutane. Ina ganin mu je daga ciki sai na shigo da su." Baffi bai ƙi hakan ba, dan daga inda yake yana hango yadda Malam Dauda da abokinsa ke zazzaga masifa. Ga mutane da securities ɗin asibitin zagaye da su, wasu na musu kallon mahaukata, wasu na dariya, wasu na jin daɗin abin da suke yi na yaɓa magana ga Alhaji Hamid Taura. Ramadan da bai da niyyar fitowa sai ya kwantar da kujera ma abinsa, ya lumshe idanu tare da ƙara ƙarfin AC, dan garin ya yi luf-luf da yin ɗum, alamar hadari ne, sai ɗan zafin ya bada yanayin jinsa a cikin jiki kawai. Da ƙyar Dr. Shamsu ya lallaɓa su Malam Dauda zuwa ofis ɗinsa, sai dai duk wani iya shegen da suka shigo da shi suna cin karo da fuskar kamala ta dattijan arziki Alhaji Hamid Haris Taura ya gudu. Cikin ɗan rawar jiki suka zube a ƙasa tun daga ƙofar ofis ɗin. Ɗan murmushi ya musu yana girgiza kansa. "A haba, ku tashi ku ƙaraso please. Ranka ya daɗe, nan ma ya isa," suka faɗa cikin haɗa baki. "Ba zai yiwu ku zauna a nan ba, ku yi haƙuri ku ƙaraso." Dole suka miƙe domin cika umarninsa. Bayan sun zauna, Baffa ya tura masu ruwa da lemon da Dr. Shamsu ya ijiye masa. Suna kwaɗayin sha suna jin kunya. Don haka suka dai daure, da ƙyar suka haɗa yawunsu na kwaɗayi. Hannu Alhaji Hamid ya miƙa musu, nan ma suka shiga nannoƙewa. Sai da ya da gaske suka yarda suka bashi nasa hannayen suka gaisa. A zukatansu sai yaba laushin hannun wannan tsoho suke, ko da yake gidan kuɗi ne fa da kansa. "Alhamdulillahi, Dakta ya kira ni ya yi min bayanin komai game da zuwan ku nan. Ku yi haƙuri, ba a hana ku shiga gare ta ba ne don ba ku isa ba. Kawai dai saboda tsaro ake taka tsantsan, gashi kuma ba mu da tabbacin abin da kuka faɗa ɗin." "Wallahi ranka ya daɗe, ni mahaifinta ne. Amma ɗauka hotona a nuna mata," Malam Dauda ya faɗa cikin zullo yana katse Baffi. Murmushi Baffi ya dan shi ma dai ya ga yanayin jini, sai dai taba da ta cinye Malam Dauda ɗin ne ya ɓadda ainihin kamannin nasa da Rauda. "Ai ba ma sai an kai ga nan ba, yanzu bara mu je ɗakin kawai." Kafin ma Baffi ya miƙe su har sun fice. Ya ɗan girgiza kansa yana murmushi, dan dariya suke bashi, suna abu ne tamkar wasu firgitattu. Rauda na zaune yau an cire ƙafar tata a jikin ƙarfen, don kumburin ya sauka sosai. Maimakon ta yi ramar ciwo sai ta ƙara haske da kyau, saboda samun canjin waje, ga abinci mai kyau, ga AC. Idanu ta ɗan waro saboda mamakin ganin mahaifin nasu. Cikin rawar baki ta ce, "Abba mu." Wannan kawai ta isa amsa ga Baffi, dan cike da zumuɗi shi ma Malam Dauda ya nufa gadon yana ware hannuwa wai zai runguma Rauda irin na Turawa, kar Baffi ya raina su, ya ga su 'yan ƙauye ne ba su iya tattalin 'ya'ya ba. Sai dai kuma tun kan ya ƙaraso Rauda ta yi saurin ɗaukar filo ta tare shi tana faɗin, "Abban mu lafiya?" Sosai dariya ta nema kubce ma Baffa, ya yi ƙoƙarin kau da kansa yana yi ƙasa-ƙasa. Dan Malam Gambo ya matsa da sauri ya ɗirka ma Malam Dauda dundu a baya. "Malam Dauda, ka nutsu mana, miye haka zaka zubar mana da mutunci?" Hararsa Malam Dauda ya yi cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Kai baka gane ba, idan ba a yi hakan ba ai sai attajirin nan ya ɗauka ba ma kula da 'ya'yanmu. Ka san su haka suke ma 'ya'yansu kamar Larabawa da Turawa. Ko so kake yi tunanin dan mun ga sun raɓe su ne muka fara son su? Eh kuma fa haka ne, ka yi gaskiya. Sai dai ka san Raudatu ustaziya ce, ba za ta yarda ba fa. Kar ma ta ja ta ba mu kunyar da tafi wadda muke gudu." Duk zancen nasu sarai Baffa na jin su, duk da a hankali suke yi. Don shi Allah ya ba shi ƙarfin ji. Za ma a iya cewa a wajensa Ramadan ya gado ƙarfin ji. Ko yaya kai magana kusa da su sai sun ji ka da izinin Allah. Don haka ya saurin katse su don kar su kashe shi da dariya. Ya gyara tsayuwarsa da yin gyaran murya yana faɗin, "Ya kamata ku duba ta sai mu je mu yi sallar magariba, na kuma san masaukin ku." Kafin ma ya kai ƙarshe Malam Gambo ya katse sa da faɗin, "Ai ba mu da wani masauki yallaɓai, don shi Malam Dauda ya rabu da gyatumar tata, shi yasa ta taho nan ita da yaran wajen tata gyatumar. Dama yanzu haka mun zo biko ne da duba jikin Raudatun." Rauda da ke jin tamkar ta fasa ihu don takaicinsu ta kau da kanta gefe, idanuwan tana tara ƙwalla. Tana son mahaifinta, tana kuma fatar ya natsu ya bar duk abin da yake yi na asha. Sannan sam ba ta baƙin cikin nuna sa matsayin uba, don ba ta da kamar sa. Baffi ya saurin dakatar da su. "Ok, babu damuwa, mu je mu yi sallar first dai yanzu sai mu san abin yi kamar zai fi." Ba don sun so ba suka bi sa.
Nan gaba ɗayansu idon suna kan haɗaɗɗun kulolin abincin da ke gefen gadon Rauda, sai haɗiyar yawu suke tun kan su ga abin da ke a ciki. Suna fita dakta na shigowa. Hakan ya sa Rauda roƙon su aron waya don gara ta kira Momi, ita kan ba za ta iya da halin Abba ba. Shi ma Dr. Shamsu ya gamsu da hakan. Don haka babu musu ya bata ta saka lambar Momin. Cikin sa'a ko bugu ɗaya aka ɗaga. Wani daɗi ya kama Asabe saboda jin muryar Raudan, alhamdulillah. Duk da dai da safe sun zo asibitin duba ta ita da Anta Hannama. Momi, dan Allah ki zo asibiti, wallahi Abba ne ya zo shi da Baba Gambo. Zumbur Asabe ta miƙe har tana neman yadda zani. Shi Dauda ɗin ne ya zo Bingo har ma asibitin da kike? Wallahi ko Momi, ga su ma tare da Baba Alhaji. Baffa take kira haka. Yanzu ya ja su suka tafi masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kuwa zan ci kaza kazan ubansu a garin nan. Ni yanzu babbar matsala ta ba za a bar ni shiga asibitin ba. Momi, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ban ga abin faɗa a nan ba. Ki zo asibitin, dakta zai shigo da ke ya ce. Amma Momi, dan Allah kar ki taya su ku yi rikici please. Ta maganar tamkar za ta yi kuka. To kai Asaban ta ce mata ta yanke wayar. Ba dan ta san za ta iya bin maganar Rauda ɗin ba. Bina State Palace. Ranka ya daɗe, baka ce komai ba. Fulani ta faɗa a hankali, cike da ƙasaita tana duban mai martaba da ke kishingiɗe a tsakiyar falon hutawarsa, da ko iyalan nasa ba kowace ke da ikon shigarsa ba sai Fulani kawai. Bai motsa ba, sai dai ya saki wani murmushin ƙasaita irin na manya, masu kuma ji da girman mulki, kafin ya ɗago idanuwansa ya ɗan dube ta ya ɗauke kansa. Wai me yasa ku mata a koda yaushe ba ku da hangen nesa ne? Yanzu banda dai son neman magana, me ya kawo zancen haɗa Aina'u da Ramadan aure? Bayan kun ji Alhaji Ahmed ya zaɓa masa mata. Mai martaba kenan. Ni a gani na ai hakan ba wani abu ba ne. Ƙara danƙon zumunci ne. Ka tuna fa Ramadan shine jikanka na farko namiji a gidan nan. Da a ce shi ɗin ɗa ne da namiji ya haifa ba mace ba, shine kamar fa magajinka a yanzu. Amma sam yaron nan baya son zama cikin mu. A koda yaushe sai dangin ubansa, saboda Firdausu ta gama shanye su, su kaɗai yake gani ita da mijinta. Amma idan muka haɗa shi aure da Aina'u ta taya mu yaƙin jawo su jikinmu, ai mu ma ka ya isa dan Allah. Yanzu nan Wasila ba na hana ki irin wannan zancen ba. Yanzu me abin asiri dan Ramadan ya fi buƙatar ya rayu a gidansu? Kar fa ki manta can ɗin shine adonsa kuma shine tunƙahonsa. To ba na son ƙara ji. Haka ma maganar haɗa su da Aina'u, in har ba su ne suka sasanta junansu ba, ba na buƙatar sake jinta. Don har abada Alhaji Hamid ba zai saka doka na karya masa ba, ko da akan 'ya'ya ne, balle jikansa da yake da iko da shi, tamkar yadda yake da iko akan mahaifinsa. Ku yi masa fatan alkhairi kawai, ku tsaya matsayinku. Fulani ta tauna lips ɗinta da ƙarfi da haƙora kamar za ta huda shi, sai dai sanin halin mijin nata ya sa ta sakin ɗan murmushin yaƙe da cewa, to shi kenan ranka ya daɗe. Yanda ka ce ai haka za a yi insha Allah, an bar zancen. Dama can rashin zama na yi nazari ne akan batun shi yasa ban fahimta ba. Haka nake so ki kasance. Allah ya yi muku albarka baki ɗaya. Da ƙyar Fulani ta daure ta amsa tana haɗiyar zuciya. A ranta ko abubuwa masu yawa take kitsawa game da kowace shegiyar yarinya ce za ta aure mata jika sama taka. Bingo City. Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Asabe da Malam Dauda lokacin da aka yi kicibis. Dan kuwa dai Dr. Shamsu da kansa ya shigo da Anta Hanna da Asabe. Shigowarsu babu jimawa kuma Baffa da su Malam Dauda suka dawo ɗakin domin yin sallama da Rauda. Asabe ce ta fara janye idanuwanta tana jin tsaki. Hakan ya sa Malam Dauda da jikinsa ke tsuma da sabuwar ƙaunarta matsowa kusa da ita cikin ɗan rawar jiki. Haba Asabe, ni ne fa Dauda ɗinki. Dan Allah kar ki fushi da ni, wallahi sharrin shaiɗan ne. Hannunsa da ke neman taɓa ta ta buge tana faɗin, kai ne shaiɗan ɗin kanka ai, macuci kawai. Mommy please, Rauda ta faɗa tana fashewa da kuka dan ta sai komai zai iya faruwa akan iyayenta na raba hali. Asabe za ta sake magana Baffa da ya fahimci su ɗin ne iyayen Rauda ɗin ya yi saurin dakatar da ita. Ina ganin ba wajen magana ba ne. Kamar zai fi mu yi haƙuri mu je daga waje ko masaukin ku ko kuma mu bari zuwa gobe idan Allah ya kai mu. A'a dan Allah ranka ya daɗe, gara a yi ta yau ta ƙare. Idan ta bar nan ba za ta sake yarda na ganta ba. Za ma ta iya sace Aminar daga nan ɗin ita ma. Harara Asabe ta ɓalla masa. Sai dai riƙe hannunta da Anta Hanna ta yi sa ta yin shiru ta hiɗiye abin da ta so faɗa. A tare duk suka rankaya gidansu Asabe, sai dai Baffa motar Dr. Shamsu ya bi, ya ce Ramadan ya koma gida. Dan sanda suka fito barci ya same sa yana yi a cikin mota.
Ya san shi da barcin wuri, don shi ƙa'idarsa da 9 na dare ta yi to ya kwanta kuma. Sai dai kwana biyun nan da ya tsinta kansa a naya, hakan bai kasance ba. Shi yasa da ya ɗan kaɗaice sai ya kama barci, saboda tsabar buƙatarsa da yake yi. Rikicewa sosai Hajiyar Birni ta da ganin Alhaji Hamid Haris Taura har cikin gidanta, mutumin da bata taɓa tunanin ko da ganin motar hawansa ba a hanya, balle shi kansa. Babban abin da zai burge ka da shi, babu wani damuwa ko tsantsamin gidan tare da shi. Hasali ma da aka kawo ruwa shine ya fara sha tare da godiya. Su Malam Dauda dai an nutsu saboda hararar da Hajiyar Birni ke antaya musu. Tamkar ƙwayar idonsu zai fito. Ku yi haƙuri da lattin zuwa gurin ku matsayin wanda ‘yarku ta yi kasadar ba makariya. Da farko dai na so a ce sai ta samu lafiya zan zo da kaina na kawo ta gare ku, ne muku godiya na kuma ba ku haƙuri. Sai dai an samu akasin hakan a dalilin zuwan waɗannan bayan Allah, da a yanzu na fahimci shine mahaifin Raudat. Duk da dai na haɗu da ita mahaifiyarta a asibitin tun da abin ya faru, haka ma ku da ban san matsayinku gare ta ba har yanzu. Zan yi amfani da wannan damar domin neman afuwarku. Ku gafarce ni, da na san Rauda za ta yi wannan kasadar domin ni tabbas zan dakatar da ita. Sai dai masu iya magana kan ce ƙaddara ta riga fata. Sai mu ce Allah ya ba ta lafiya ya albarkaci rayuwarta. Ko kuma ku yi haƙuri ku koma tare idan na fahimci ba kwa tare da juna. Kuma Raudat ba ta jin daɗin hakan. Kafin kowa ya ce wani abu, Hajiyar Birni ta amshi zancen cikin washe baki. Ai muke da godiya ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi bisa kulawar da ka nuna akan Rauda. Dan ba mu taɓa zaton hakan ba, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Su ko babu sauran aure a tsakaninsu don saki uku ne yallaɓai. Malam Dauda ya wata zabura tare da fashewa da kuka. Ni wallahi ina son matata kuma a bincika ba a cikin hayyacina na sake ta ba ranka ya daɗe. I wallahi wani malam ya ce asiri Larai ta maka ai. Malam Gambo ya amshi zancen yana matsar ƙwallar ƙarya shi ma. Dan dukansu kowa da abin da ke ransa tsakanin shi da Malam Dauda ɗin. Hajiyar Birni ta amshi zancen da faɗan Allah ya yi ma wannan malami albarka tare da Larai. Dan sun taimake ni da suka aikata wannan asiri matsiyaci. Kuka Malam Dauda ya sake fashewa da shi yana fatar majina. Da tsohuwar babbar rigarsa tare da matsawa zai duka gaban Hajiyar Birni ta daka masa tsawa.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.